70% tarbiyya na hannunki ne. Kuna ganewa? 70% tarbiyya na hannunki ne. Shi yasa idan mace ta samu tarbiyya, to shikenan an yi sa'a. In ta rasa, an samu matsala. Bari mu ba ku misali yanzu. Saboda duniya ta yadda cewa mata su ne ke dilmiyar da duniya. Shi yasa duk wani talla da kuke gani na banza mata ake sawa. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu misali tallan makilin mace nya ta yi kyagwarinta, wai ita ta goge baki, to sai me? Tallan sabulu mace, tallan taya mace. Ka kalli wannan fa. Saboda an yadda mata ki ne na ainihin gurɓata duniya. Da haka kowane talla an yadda ita za a jefa a ciki, ita za a jefa a ciki. Shi sa hatta sana'a ba kowace sana'a mace take yi ba a musulunci. Kin ga ta sai da maganin gargajiyan nan, bai kamata mace tana yin shi ba, bai kamata ba. Saboda kuma akwai wani abu na kunya. Kun gane magana? Ka ga mace wai ta ɗauko muruci, muruci wai tana sayarwa. Tarbiyan da iyayen da ba sai karatu ba sa yadda mace ɗauki muruci tana sayarwa, ba su yadda ba wallahi. Domin cikin muruci akwai wasu ababe da ke nunawa na rashin kunya. Jama'a kuna gane karatun kuwa? Wannan fa me ake cewa ne, jakar magori. Wallahi ku kun san cewa duk abin da muke magana yana faruwa ko bai faruwa? To amma yanzu tunda muna ƙoƙarin mu san ina hanyar gyaran yake ne, ya kamata duk abin da muka tattauna a nan to mu ɗauke shi mai aiki da shi. Ina fata kuna ganewa. To yanzu an samu mijin aure, an samu matan aure, me ya kamata a yi? Me ya kamata a yi yanzu? Ba a yi aure ba? A yi aure. To wurin auren kuma akwai matsala. Akwai matsala. Kafin da ne wancan mako na gaya muku cewa lallai malamai sun yi bayani a cikin littafai, kuma akwai malami mashahurin malami da ya rubuta. Mun yi wannan bayan da ku a kwanan baya ko? Yake cewa duk al'ummar da ta waye gari zina ya fi sauƙi a wurinta akan aure, to al'ummar ta lalace, ta ɗaiɗaice. Duk al'ummar ta waye gari aure ya fi sauƙi a gare ta da zina, ta yi nasara, ta kuma samu abin da ake buƙata na al'umma, nagarta da komai. Yanzu kwatanta da aure da zina, don Allah ina tambayan ku ne fi sauƙi? Eh? Kun yarda wannan? To me yasa? A abu biyu ne. Idan ɗaya sauƙi, ɗaya zai tsanani. Idan zina ta yi sauƙi, aure zai tsanani. Idan aure ya yi sauƙi, zina zai tsanani. Shi yasa na gaya muku can baya, Hindu take cewa ya za a yi ɗiya ta yi me? Me yasa? Saboda a lokacin su aure ya me? Kuna gane wannan da kyau? To yanzu ku kun zo kun tsananta aure, yanzu me zai biyo? Zina. Ga 'yan matan na riɗa-riɗa kamar su kai kansu ɗakin samari, ba su sha'awa ne? Mazan ga su nan kamar su fusgo mace su kai ta ɗaki, ba su sha'awa ne? Don Allah idan sha'awa da sha'awa na gita, me zai faru? Ba za a haɗu ba? Za a haɗu. Shi yasa ya zama dole mu samar ma kanmu wani juyin juya hali in zai yi na gaggawa akan wannan harkan auren. Kuna ganewa? Don mu tsayar da kanmu akan harkan zinace-zinacen nan. Shi yasa Shi'a da ta gano wannan sai ta fara wani campaign. Shi'a da ta gano wannan a Najeriya sai ta fara wani campaign. Take cewa yau da malamai na sunna sun karɓi wancan auren mutu'an da zina ta yi sauƙi. Kun san auren mutu'a malamai sa ta bayani ko? Na san kun sani, ba sai muku bayani ba ko? A canza zina da wannan zinan. Da su auren mutu'a ita ce dan shi'a yake yi, ba sunna ba. Wa in ya ga mace kawai ta ba sha'awa, shi ma ya ba sha'awa, me ya kwan ai zina? Wai sai a kulla aure cewa ina son ki, zan aure ki, ni ma ina son ka, sai yarjejeniya ta faɗi na ɗan lokaci, kila awa ɗaya ne za mu yi dai, Kun gane? Kila awa 2 ne za su yi, kila kwana 1 za su yi, kila kwana 3 za su yi, gwargwado. Sai ta faɗi tsadan da zai biya ta a lokacin, ya biya ta, ya shiga ya kwanta da ita. Aure ɗan lokaci. Me bambancin wannan da dadiro? Zina da zina kenan ko? To wai saboda sun ɗauki sun samu, kun san ce sai bango ya tsage, yanzu bangon ya tsage, haɗin shi ya samu damar da zai wannan magana. Kuna ganewa? To da za mu yadda mu canza wannan zinan da aure, wallahi za mu yi nasara. Duk wannan masiban Allah zai ɗauke mana shi. Da yawa kun sani mazaje suna sai da gidajensu domin su aurar ɗiyarsu guda ɗaya. Me ya kawo haka? Me ya kawo haka? Me na wahalar da kai? Wai sai an saya mata fridge, wai sai an saya mata TV irin na bango ɗin nan. Wai kai zaka sai katifar da ka haifi ɗaya tun tana jaririya, ka haife ta, ka ba tarbiyya, ka biya islamiyyarta, ka biya bokonta, kai mata komai, suturarta kai ne, lafiyanta kai ne, komai kai ne. Wai kuma yanzu ta kai munzulin abin sha'awa, kai zaka sai katifar za kwanta da ita. Kai in ba malam Bahaushe ba wake wannan haukan? In ba malam Bahaushe ba wake wannan haukan? Ka gama da ɗiya, ka yi mata duk abin da ake buƙata, wai kuma katifar za kwanta da ita, wai kai za ka saya. Kai. Eh? Kika ce malama? Ai ta dagawa. Eh. Ta daga aure. Wani na gan shi a social media wata rana a Niger ne. Wai ya haifi ya'ya guda uku mata, duk sun su aure kuma duk sun samu nema. Yana so ya aurar da su. Babu. Da an zo sai a daga, da an zo sai har ɗaya ce shi ya fasa. Ganin haka sai wasu ƙungiya sai suka shigo. Sai aka nemo shi, ‘ya'yanka nawa ne, kaza ne, to aka sai aka yi masa kayan auren. Shi na ke nuna so sun yi abin ƙwarai, sun sayi masa kayan aure da kato da katifa da ram da bai da me sunan ɗayan nan da kuke cewa? Ne da masan.
Ya ce mai gidansa a ma'aikata ya ba shi loan.
Loan, eh, haka.
Kuma shi kuɗinsa da yake ansa ba yawa.
Ba yawa.
Mai gidan ya ga to ya za a yanka a shi loan ɗin nan, ya za Bayan kuɗin ka ba yawa.
ka biya.
Sai ce to wallahi ya kusa ya ji kunya ne. Ɗan shi ce an sa an ɗaga.
An sa an ɗaga.
Ya kai ko sau shida ne. To shi bai yanzu yana jin zai iya barin garin. Shi ne aka nema gudunmuwa a kai.
Don Allah me ya zafi in ba wuta ba? Shi ba wuta ba, me ya zafi? Irin wannan magana in muna yi, tunaninki na zuwa cewa in nai haka zan zama abin surutu a gari, ko ba haka ba ne? Eh, na ba ku misali a wancan karatun cewa ɗiya a cikin garinku, ‘yan mata nawa suka yi zina, suka yi ciki, kuma suna rayuwa ana kallon su ba ce komai ba. An yi ko ba yi ba? Sai ke dan kin bi sunnan manzon Allah kina tsoron surutun jama'a? Sai ke dinkin yin abin da ya kamata kina tsoron jama'a su yi surutu? Waccan da ta zauna har ma ka ji uwayen suna ce mata to menene, ba kanki farau ba. Ko ba ka suke cewa ba? Suna kwantar mata da hankali, ba kanta farau ba. Sai ke da zaki sunna shine wai kina tsoron ka miki surutu, kin kai ɗaya ki ba komai. Akwai wani bawan Allah, duka duka biyo shekara 2 zuwa 3 da aka yi abin ba. Ɗaya za ta yi aure, yana da cikin rabin gida ne, ya samu ya kuta, an biya shi kuɗin abin ɗin shi, ya sayi gida, graduating shi ya ɗauka ya sayi gida, ana murna, alhamdulillah aiki ya yi kyau, yanzu ya mutu ba mu 'ya'yansa gida ba gidan haya ba. To yanzu ga ɗiya ta taso ta isa aure, ba aiki, ana ci da ƙyar, ba wanda ya sani, yanzu ta isa aure, an sa shi ma aka ɗaga, aka sake sawa, ya ga kai ba zai yi ba, sai ya sa gida a kasuwa, dama rabi ne, sai ya sa gidan a kasuwa. Da ya sa gidan a kasuwa, nan da nan kuwa aka sa mai saya, tunda wuri ne mai kyau, aka sa mai saya, ya sayar da gida, ya je sayo kayan aure na diyar, aka yi aure, aka ba shi notice a gida, ya ce don Allah ya taimaka a yi auren nan a gidan nan, bayan aure zai tashi.
Mai gida ya tausaya ce to ya yadda. Aka yi aure a gida, aka yi ɗiya ɗakin mijinta. Mai gida ya matsa ya nemi gidan haya, sauran kuɗin da ya rage ya biya, ya je ɗan abin da ya rage sai ya sayi ɗan jari ya shiga kasuwa yana sayarwa, ya samu rumfa yana haya. Da wannan rusau ya zo sai ya kara da rumfan shi, ba kuɗi ba kaya.
Ba gida.
Kun ga abu na farko? Yanzu ga gidan haya suna zaune ko? Bayan watanni, zan iya cewa idan auren nan ya ɗaya kai wata 4, aka sako yarinyan. To yanzu kun san abu na farko? Ina zai kai kayan yarinyan? Ina yarinyan za ta kwana? Da ita da uwarta za su ran kwana gado ɗaya gashi? Kun gane masifar kuwa?
Ko suna falo yana falo.
Idan ciki da falo ne ko malam?
Eh, in suna falo yana falo.
Idan ciki da falo ne kenan. Kuna gane wannan? Da aka ɗauko kayan ba za mu ko ina ba sai kasuwan bacci. Aka gwanjar da kayan. Dole to ina zai kai su? Ba ina za sa. Aka wuce daga can gidan da ya sake ta, aka ɗauke kayan kawai sai kasuwan bacci. Aka gwanjar aka tara kuɗi. Yanzu musifa ta farko shine ina yar za ta zauna. Kuna ganewa? Musiba ta biyu, in Allah ya raya ta sake samun miji, to yanzu ma za a yi? Da ya sai da gida, yanzu me zai sayar? Jama'a, kuna gane haɗarin da muke jefa kanmu da kanmu? Da kanmu da kanmu muke sa kanmu cikin haɗarin nan fa. Da za mu gane, sai mu ga yaya manzon Allah ya aurar da Fatima, yaya sahabbai suka aurar da ƴaƴansu zuwa ga sahabbai ƴan uwansu, yaya tabi'ai suka irin nasu auren. Ba mu muna cewa mu Ahlus sunna ba ne? Ko ba shi ko ba su ba ne jama'a? Ko a baki ne? Na bakin na karatun malam last week. A baki ne? A aikace ne? Ina tambaya, a aikace ne? Kun yadda za mu iya kawo canji a wannan ko ba za mu iya ba? Za mu iya ko ba za mu iya ba? To ya kamata a ce daga nan mu fara ganin canji. Idan an zo neman ɗanki na farko, ki gane wa ke nema, mahaifin shi tabbatar da ce mahaifin ta tabbatar cewa ɗa na ƙwarai ne. Na yi wannan karatu, na faɗa satin da ya wuce, a wurin wasu suke cewa wai malam, ai idan namiji bai kashe kuɗi ba bai gane darajar matar. Wai baya gane darajar matan. Me yasa? Wai saboda bai kashe kuɗi da yawa ba. Jama'a, kun yadda wannan ko ba ku yadda ba? Cewa dan bai kashe kuɗi ba bai ganin darajar ɗiyar. Haka ne ko? Jama'a, ina tambayan ku ne, ai ku nake tambaya. Haka ne? A'a, ba haka ake cewa ba, haka ake cewa daban. Haka ne, haka ne, haka ne? Ba haka ba ne? Ba haka ba ne? Idan mutum ya kashe kuɗi zai ji tsoron sakin yarinyar dan ya kashe kuɗi da yawa, haka ne? Amma in ya ga bai kashe ba sai ya ga to ai ma yanzu ne sakin zai auren wata irinta, haka ne? Haka ne ko? To ba haka ba ne. Abin da ke faruwa, bari ku ji. A karatu na farko na gaya muku manzon Allah ya faɗi irin mijin da ya kamata mace ta me? Ta aura. Idza ja'a man tardawna me? Dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. To duk ɗan da ya zo neman aure gidanku ya cika wannan ɗabi'a guda biyu, idan kun ce mishi kai zo, kana tarbiyya ga addini dai gwargwado, kuma iyayenka sun san mutunci, abin da muke buƙata da kai ba mu son wani wahala, sadaki muke buƙata mu, kuma kar ka sa ran zaka samu wani kaya tare da mu, ka aure ta, mata ka aura za mu baka mata. Shari'a ya nuna cewa duk wa'annan kayayyakin kai kake da iko a kansu ba mu ba, don haka ka shirya za mu baka mata. Kuna ganewa? To yanzu ya kawo sadaki, an aura masa da ɗiya. Kuna ganewa? Ya tafi da ita ya kai ta masaukin shi. Ɗaki ɗaya ne, ɗaki biyu ne, shi ya sani, shi ya sani. Tunda ana tarbiya, mai tarbiya ba ɗan iska ba, haka ne?
Amma ke sai ki zo ki ce wai a ke baki yadda ba, ai kayan ma da aka so ɗaki biyu ya kaɗan, sai an samu self contained ko kuma sai an samu flat. Ko ba haka ba ne yanzu ake yi? Yanzu duk auren zaka, in dai ka fara neman yarinya, in ba ka da gidan kanka, dama ka nemi self contained, alal aƙalli ka nemi ko kuma two bedroom ko three bedroom, alal aƙalli in ba ka da shi da ƙyar ai auren. Wai me? Wai a'a, kayan da aka saya mata ba zai ɗaki ɗaya ba zai ɗauke shi ba, sai an samu ɗakuna da yawa har da na shaidan a ciki. To da kai sai ta samu ɗakuna wajen uku, wa zai kwana sauran? Shaidan. Ɗaya naka, ɗaya nata, ɗaya nawa? Ɗaya na shaidan. Jama'a, kuna ganewa? To wato ya zama dole ne idan muna so zinace zinacen nan da ya sauƙi, ya zama dole mu sauƙaƙa yin auren. Yanzu abin da aka yi analysis, yanzu bar ku ji wani magana. Cikin mata 10, cikin mata 10, ‘yan mata da zawarawa, mata tara an yi zina da su, ɗaya ce ba a yi zina da ita ba. Wannan bala'i ne wannan. Mata tara mazinata ne, ɗaya ce ba mazinaciya ba. Analysis da aka yi. Ashe wannan zinar za ta iya shiga gidan jahili, za ta iya shiga gidan malami. Wato ina gaya muku wannan magana, ku ɗauke shi a cikin zuciyarku, abin tsoro ne, abin tsoro ne. Kina zaune lafiya, ɗiyarki ta ja miki abin da ba za ki taɓa manta ba ki mutu. Abin tsoro ne, abin tsoro ne. Wata dalilin ƙawarta ce, ko ba ka ba, za ta afka cikin wannan halin, ke baki sani ba. Yanzu wannan wayan da kuke gani, ta wayan nan ana zina, ko ba a yi? Ta waya ana zina, ba fa sai an haɗu ba gaba da gaba, ta waya, ta waya ana zina. Da sai an haɗu, yanzu ta waya ana zina. Yanzu ana ƙara sauƙaƙa hanyoyin da mazinaci zai zina cikin sauƙi, ku kuma kuna ƙara tsananta hanyoyin da ya kamata a guje wa wannan abin. Kuna ƙara yawaita wannan hanyoyin. Yanzu yau na ji a rediyo shugaban ƙasa ya aiwatar da wani doka ko shiri na rage haihuwa. Na rage mene? Haihuwa, cewa kun yawa, kun yawa. Amma kuma ba a ƙaddamar da wani shiri na rage zina ba. Ba wannan shirin na rage zina babu. Amma yawa na rage haihuwa an me? An ƙaddamar. Jama'a, ya zama dole mu gane wannan. In za mu aurar, mu sauƙa ma kanmu, mu sauƙa mai yin auren. Kuna ganewa? Mu sauƙa ma kanmu, mu sauƙa mai yin auren. Sai zan muna ganin shi da mutunci, yana ganin mu da mutunci. Abin da sa nake muku wannan maganan, da yawa da yawa mata ko maza, in kana yi musu wannan maganan, sai ya ga sai sun karɓa. A idan za ka sana cewa ƙwarai malam, ƙwarai. Amma idan auren ya taso, ce je ka wurin mata, su suka san abin da za a yi. Ko ba haka ba ne? Haka ne ko ba haka ba ne? Ku ke juya gidan yanzu, maimakon da maza suke juya gidan ko? Ku kuma mata, ƴaƴanku suke me? Su suke me? Juya ku. Jama'a, kuna gane karatun nan kuwa? Da mai gida shi ke juya gidansa, zai juya uwa, ya juya 'ya'ya. Yanzu ita uwa ita ke juya gidan ko? Haka ne? Yanzu sai ita take juya mai gida, sai abin take zuwa yi. Yanzu ita kuma ɗiya ko 'ya'ya su suke juya uwar. Yanzu suke juya gida. Hausan kenan fa. 'Ya'ya suke juya gida, su suka zama iyaye. Cikin ku akwai wanda ba san agwagi ba cikin yara nan ko? Kun san agwagwa? Eh? Na san akwai na taɓa magana wata rana, wata ce ta ce ba san agwagwa ba. So sun yi karanci yanzu. An san agwagwa? To wani san agwagwa, idan agwagwa ta kinkashe kwai, Fito yawo, a ina 'ya'yan suke? Ita kuma tana ina? To yanzu kun zamo agwagi, iyayen agwagi. ‘Ya'yanku na gaba, ko kuna ina? Kuna baya. Jama'a, ya zama dole mu samu magana wannan. Ya zama dole mu kula da wannan. Allah muke roƙo ya dace da mu. To idan aka yanzu an samu an yi aure cikin sunna da ainihin rangwanta wa juna, ba kuma tare da ƙarya ba, kowa ya yi abin da zai iya yi gwargwadon hali na bin sunna a auren, to yanzu an zama ɗaya. Saura mai yanzu rage? Rayuwan aure ko? Rayuwan aure. To a cikin rayuwan auren nan da a gurguje, a cikin rayuwan auren nan akwai ababe da yawa da ya shafi mata wanda su ba sani ba. Yana shafan ku ta ɓangaren abincinku, ta ɓangaren adanku, ta ɓangaren zamantakewanku da mazajenku, maganganu da ainihin a kai komanku a kullum. Saki a addini akwai shi ko? Amma Allah baya so. Na taɓa wani tambaya a wani karatu da na yi, tafsirin azumi ne, wata ina mata tafsiri. Na tambaye su nake cewa gidajen aure da yawa, ku kasa gidan aure gida biyu yanzu, tambayan da zan yi kuma zan muku shi. Ku kasa gidan aure gida biyu, gidan malamai da gidan da ba na malamai ba. To idan kun ɗauki wannan gida guda biyu, matayensu, matayen malamai da matayen waɗanda ba malamai ba, don Allah ina so in tambaye ku tsakaninku da Allah, wasu mata suka fi rena mazajensu? Matan malam kaji. To me yasa? Me yasa? Ku bani amsa mana, me yasa? Akwai wata sa amsa? Dole akwai dalili ai ko? To me yasa? Ban dan bani amsa ko kaɗan ne, kila ku sa na kan hanya. Akwai mai amsa? Na'am, me amsar? Suna ganin shine kawai? To akwai wata kuma wanda take ganin za ta kokarta banda abinda wannan ta faɗa? Eh? Ba sa aiki da ilimi su malaman? To su matan malaman ba sa aiki da ilimi? To shikenan, to mu tsaya nan wurin. Ni kuma na ce ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Kun san dalili? Kun san dalili? Shi malami kullun ya san darajar ɗiya mace. Ita kuma mace an sake mata sai ta gane tsoronta ne. Malaka ne ko haka ba ne? Mace ana sake mata ta kaman tsoronta ne sake sake mata, alhali saboda ya san darajar ki ne yake sake miki, ba ya ɗauko baiwa bace. Don haka sai ya baki damar da Allah ya baki a wurin shi. To me kun ta amfani da damanta kuma sai ta zaƙe. Ko kun gane wannan da kyau? Sai ta zaƙe. Shi wancan in ta zaƙe masa me zai bi baya? In sakin ne kawai ko? Har da duka. Har da duka. Amma malami ya san darajar mata. Da manzo Allah ce mata mutane ne masu karamci, ba wanda san karamcin sai kuma wanda yake karimi. Don haka malami karimi ne, ya san darajar ki, don haka ba zai munana miki ba. To ke kuma sai kamar tsoron ki yake ji, alhali ba tsoro ba ne. Shi yasa to za ga a gidajen aure sai ga matan malamai kamar sun furena mazajen su, ba abin da ke faruwa kenan. Shi wancan in ya sake miki kika ce zaki mishi rene zai ke ma kin san sauran ai, ba sai an yi magana ba.